Komai nisan jifa na san ƙasa zai faɗo.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da kasancewa a cikin shirin nan naku wanda ba sabo ba, tsohuwar tafiya dakan jiya shikar yau. A cikin shirinmu na Hangen Nesa, shiri ne da yake zakulo abubuwa daga nesa ya kasu kusa kuma mu baje su, kuma shiri ne da yake miƙa gudunmawa da kuma ɗauki domin a gane wasu abubuwa, a fitar da wasu abubuwa, a ware wasu abubuwa. Wato shirinmu na Hangen Nesa. A yau cikin yadda Allah muna da na wajen ku mai mana hidima wajen shan kofi ko Power Horse, wato
Mai kayan Mai kayan daɗi.
daɗi. Tare da ni naku na mata zalla. A cikin kuma ga bakonmu daga takakki jihar Lagos, inda ya zo domin shi ma ya ba da gudunmawa cikin wani shirya namu na Hangen Nesa. Ubangiji, abin da muke faɗa na daidai Allah ka ban mu akan sai ba mu ladansa. Wanda muka kuskure, Ubangiji Allah, mu bayan ka ne kuma ba mu asumai ba. Allah ka gafarce mu, kuma ai mana uzuri da mun furta wani kalma ko kuma rage wata kalma ko ƙara wata kalma wacce ba ta daidai ba, mu ma ajizanci ne. A yau zan fara da kai, abokin aiki.
Yau ta ni za a fara.
A to, mutumin da ya tafi duniyar ya mana da tsarabar.
Baka kai gida an maka miya ba.
To kuma shi kenan, mutumin da ya tafi a duniyar masara da dawa, to ai soyayya ka bani za ta yi ma.
Kawo daddawan nan.
To ga mai takakkiya ko mai ruwan maliya da ce ko kogin ko da ma ce ko da a cikin ruwa kuke a can Lagos.
Gaskiya ne, muna ruwa.
To alhamdulillah, ai ruwa alkhairi ne, kuma barki kai da ruwa an ce ana gida zancen dukiya, kuɗi. To jama'a, ni na mata Sani Salo kenan zan fara tambayar mu a yau. Bari mu fara ta hannun na wajen nan. Shin za mu tattauna ne, shin ta yaya za a samu, za a sanya wa mutane juriya da haƙuri a bisa yadda muke ciki, wato talauci? Mun fara da
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda ya mun wannan tambaya, ko na ce ya nemi jin ta bakina. Wannan matsala ce babba wacce ya kama dukkanin al'umma baki ɗaya da ta yi duba a kai ta kuma jajirce. To, kamar yadda ka tambaye ni, ko na ce ka nemi jin ta bakina, ka ce juriya ga mutane musamman yadda ake fama da talauci. Wannan gaskiya ne, ana fama da talauci sosai. Amma wajen saka juriyar nan, tawakkali ne daga Allah, addu'a da yawaita salati da azkar da sauransu. To kuma yana da kyau su kansu waɗanda Allah ya hore ma da su ma su yi waiwaye, su juyo su kalla na ƙasa da su domin ganin sun diba matsaloli da kuma magance. Ne ba wai za a ce duka za a iya maganin abin ba, amma ko yaya ne ka tallafa, ka dasa mutum ta hanyar da shi ma zai iya dasa wani a kai. Yanzu kamar misali wannan lokaci da muke fama da 'yan gudun hijira, wa kakkashe mazajensu, aka tafi masu da abubuwa, gonakinsu, wasu aka ƙone masu kayan abincinsu. Kaga wannan wani abu ne babba. To kuma idan kai duba da yanayin yadda suke rayuwarsu a yanzu, ba haka suke yin ta ba. Za ka ga yanzu kana a cikin gida za a ƙwanƙwasa ma ƙofa, a ga 'yan yara ne ƙananu ko kuma mace ce da yara tana roƙon abincin da za ta ci.
To jama'a, shirin Hangen Nesa kenan wanda yanzu muka fara, kuma za mu bayan ta mai kayan daɗi za mu dawo ga bakon mai takakkiya daga Lagos. Shin kana jin maudu'in muke tattaunawa, ta yaya za a sa wa mutane takawa da juriya wajen halin da aka tsinci kai?
To al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa. Ina godiya ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci kuma har muka samu amsa gayyata ta NTA Hausa Kano ko?
Cikin shirin Hangen Nesa.
Cikin shirin Nesa.
A yi ka cire NTA Kano wani da private, wani abu ne na gudunmuwa sadakatar jariya daga ga mana YouTube din namu.
MKYDDT.
YDD TV. Saboda haka ga mai son ya ringa jin namu tun daga farko ya iya subscribing ko ya liking ko ya shiga ya ji su a cikin wannan shiri. Saboda haka mu je gare ka.
Gaskiya al'ummar rayuwa yanzu da muke tafiya a kai, al'umma muna cikin da ƙunci, dan zan sa har ni. Ka san an ce in za ka faɗi abu to kai wa jama'u, in dai mafita ake nema. Mu mafita muke nema. Don yanzu especially in ka dubi rayuwar 'yan mata. Muhammad Sani Wallahi rayuwa ce yanzu ake yin ta. Ta je ki sai da jikinki ki kawo min abinci a gida. Sai da jikinki, ni mamar ki kawo min abu a gida.
A ci abinci.
A ci abinci, saboda yunwar ta kai yunwa, tsanani ta kai tsanani. An waye gari a jihar Kano yanzu in ka ba mutum 500 sai masu jira.
A duba a jihar Kano.
Ai ya wuce ma magana ake ta South a cikin Najeriya mu muna magana ne akan abin da ya shafi danginmu arewa kenan. Mu mazauna kudu muna ganin rayuwa ba irin ta nan ba ce. Tunda so musamman ka kamar Lagos, in ka ba wa mutum 5,000 kamar ka ba shi 500 ne, amma a nan ka ba shi mutum 500 kamar ka ba shi miliyan 5 ne, saboda tsananin da ake ciki.
To ta yaya za a sa wa mutane juriya?
Gaskiya lamba ɗaya ina wa kwatankwaci da cewa in dai za a dawo ba a yi waiwaye, na farko abu uku zan bayar. Na ɗaya, mu koma ga Allah. Na biyu kuma shine jagorancin al'ummar da ake manyan su dinga hangen wasu mai suke so su yi ƙuduri don su faranta wa al'umma. Musamman jagora ɗaya, lamba ɗaya da muke so Allah ya mai, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ɗan siyasa ne, amma za ka ga zuciyoyinsa a arewa suke. Duk wani abu na ci gaba da taimakekenuwar rayuwa zai kawo al'ummar talakawa.
To jama'a masu kallon mu cikin shirin Hangen Nesa kenan, inda muke tattaunawa jin abin da ya shafi al'umma, kuma ni ma ba zan rasa abin cewa ba. Hakika wannan rayuwar da ake ciki an shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rayuwa ga duk mutumin da ya kwana ya tashi a cikin arewacin mu yana ganin yadda mata, 'yan mata suke shiga zuciyarsu da ba za a gansa aikin kamfani, za a gansa aikin tankaɗen soɓo, dake-dake, wanke-wanke da sauransu. Wasu kuma za a ga halittar jikinsu suke zuwa sayar a gida a ci abinci. An shiga halin haulayi. Wani lokacin za ka ganin da ka ji wallahi mutum warin gawa yake saboda tsabar talaucin rayuwa. Wani tafiya yake ka cije ba ka cije furo gida baki. Biko wani lokacin za a ga namiji ya zo ya wuce, wallahi warin gawa ke saboda tsabar talauci. Wani ƙarshe yana gefen titi zai hau titi bai ma san ya hau ba saboda halin da ake ciki. Wallahi azimu wa billahi allazi la illa hu, shugabanninmu idan ba a gyara ba wallahi tallahi ba za a ga daidai ba. Mutuna da ranar nan, yau mai qumur ruhu wal mala'ikatu saffa la yatakhallamuna illa man adallahu rahmanu wa qala sawaba zalika al-yawmul haqq. Wallahi mu duba an ba ababen kiwo jama'a, mu dube su masu kuɗi, mai sassauci, mai adalci, mu taimaka. Ba dole sai ka cire wa kowa ka mai da bisa ɗari ba, amma ka taimaka ko yaya ne ka taimaka. Sannan mu duba halin da muke ciki yau, wani talaucin ya shige shi ne da gangan danne shi a kai, musamman tsadar rayuwar nan. Wani ɗan kuɗin da zai je fitar ya juya babu, abin da zaka sayar ba zai iya ka so ka sayar ba, babu yadda za ka yi. Wallahi sai mu sani, mu ji tsoron Allah, mu sani za a tambaye mu. Mu tuna halin da ake ciki, wani ba cin yau ba na gobe. An ce talauci yana kusa da kafirci.
Gaskiya.
To dan Allah ko yaya ne, tambayar mu ta biyu za mu ƙara koma ga me, ta yaya za mu sa mutane, ta yaya za su dogara da kansu?
To kamar yadda ka yi wannan magana ta yadda mutane za su dogara da kansu, yana ɗaya daga cikin kamar yadda a baya na ce sai ka a matsayinka na mai hali sai ka dasa na ƙasa da kai, sana shi ma zai iya dasa wani. Yanzu kamar misali iri yanda yake, sai ka shuka iri sana kake sa, kuma shi ma a cikin irin nan za ka kuma cira ka kuma dasawa, sannan kuma har ka samu abubuwan da kake buƙata a kai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To wannan yana ɗaya daga cikin tausayawa da ya kamata al'umma dinga yi wa na ƙasa da mu waɗanda ba sa da shi. Yana da kyau ga duk wani wanda Allah ya hore ma da ya yi yunƙuri, ya yi waiwaye, ya juyo baya ya ga miye yake faruwa. Ko yaya ne ka ɗauka ka ba, yi fatan wannan abin da ka bayar ya zama mai albarka. Kuma yana da kyau da mu saka tsoron Allah a kowace zuciya.
To, kafin in je ga bakon na Lagos, ni ma zan da tambihi. Akwai labarin da na samu wanda wani bala ya je shagon mai masarufi domin ya taimaka mai da bashin kayan abinci. Amma cikin ikon Allah mutumin nan muke gaya ma cewar to shi fa bashin sa yayi yawa.
Shi kuma na mai taimaka masa wani halin da ake. Mutumin nan wani ya zo ya ji abin da suke zai ciniki, ya ɗan koma gefe ɗan jingina. A nan ne shi wannan mai halin ke ji ɗan da abubuwan sai taka ake cewa nawa ake bashi, aka ce 5,000, 5,000. Ya biya masa wannan kuɗin. Bayan ya biya masa, ya kuma ba shi kayan abinci. Juyo wanda ake za a ce masa ya yi godiya, gashi an biya masa kuma za a ba shi kayan abincin, aka tarar rai ya halinsa. Jama'a, mu duba ya haɗi zuciya. Jama'a, mutane suna buƙatar taimako. Jama'a, mutane suna
Rayuwa sai a hankali, ana cikin wani hali.
Jama'a suna cikin wani yanayi da ya kamata mu tausa, mu duba, mu taimaka musu, saboda yau rayuwar ta kai inda ta kai. Kana samun abinci ka ci sau ɗaya, wallahi wani kwana yake ba abinci. Mu tausaya, ba wai duka sai mun wannan ba. A duba halin al'umma suke ciki. Wallahi idan ka ɗauki kwanan gero wannan ka ba wani, yau mun ji rayuwar da 'yan gudun hijira suke ɗiban ruwan dusa suke koko da shi suke ci. Iya da kyau 'yan uwa mu sa zuciyarmu. Idan kana ci sau uku, ka duba wani ko sau ɗaya baya ci. Dan abin da zaka ɗauka ka shi da yawa. Dan Allah ɗan uwa, mai duba halin da muke ciki. In ka taimaka, ka sai da goma shi za ka fuskanci halin da Allah zai maka ba. Wanda ya ci Allah zai ci da shi, wanda ya sha Allah ya shi da kausara. Mu tausaya in kunci da rayuwa. In dawo gare ka bako mu, ta yaya za mu sa mutane dogaro da kansu?
Dogaro da kansu, musamman samari. Ka san aka zo gari, abin da ake fara kallo samari, matasa, dan da su aka yaƙi duniya. Idan har matasa suka samu abin yi a rayuwa, to duk gida ma ya gyaru. Kai ne musamman kana da ƙanwa, ƙanne mata guda biyar, kai kake fita ka nemo abin da za su ci. Dole a gidanku ka faɗa a ji. Amma ta ga cewa ka zo ka zauna a cikin gida, ka kwanta kana ta bacci, ka wuni, kuma an zo abincin rana, kamar yadda Muhammad Sani ya magana, da safe babu abinci, da rana babu abinci, da daddare babu abinci. Ƙarfe 10 na dare in saurayi ya zo, ko me ya ce su yi za su.
To an ka duba za ga matasan nan yawanci sun fi mai da kai su boko domin su samu aikin gwamnati. Shin ta yaya za a yi haƙura da wannan su nemi abin da za su riƙe darajarsu da matsayinsu wajen amfani da sana'ar?
Shi tunani kala kala ne. Karatu ba karatu abu ne mai kyau, ya taimake mu, amma ƙaramar sana'a koya take a rayuwa, in kana yi ya fi mutunci a idon al'umma, a gidanku da mahaifanka, duk ƙanƙantar ta. Abin da nake so ka fahimta, matasanmu sun rena ƙaramar sana'a.
Ta yaya za a sa musu su cire raina sana'a su yi sana'a ko mai ƙanƙantar ta?
Alhamdulillah. Yanzu kamar population na rayuwa, kaga duk muna magana ne akan abu yayi tsada, tsananin rayuwa ya zo. To kuma mu ga zuciyoyinmu da muka kafa su, muna so mu ji daɗi, kuma ba ma so mu yi ƙaramar sana'a.
Talauci. Dogon buri.
Kuma ga dogon buri, zuciya abin zai mata yawa.
Me ya kamata su yi su dogara da kansu na sana'a rayuwa?
Na farko dai abu ɗaya ne zan faɗi, abu uku. Na ɗaya shine 5,000, 5,000, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ta ma jari.
Kamar na me a wannan rayuwa?
Alhamdulillah. Kafin na shigo da mota ta NTA Hausa, na ga wani mai rake ya turo.
Masu tura rake.
Kaga rake gaba ɗayansa nawa ne? Da 200 ne. Amma idan ka ɗauki jarin gaba ɗaya ba zai wuce 5,000 ba. Ya wuce duniya wannan raken ya ɗauki dami uku.
To matasa dai ga sata amsa: a cire dogon buri, a bar raina sana'a, musamman rake ne, ɗata ne, goba ne, ta goruban nan ana yawan siyan ta.
A'a,
Kan mu raina kowa, arzikinsa daga Allah yake. Duk wanda aka haife shi da aka haife shi da arzikinsa da kuma iya rayuwar da zai yi. Mu daina raina sana'a.
za ka fita.
To mu ƙara tambayan mu, ko in ce abin jandan mu ta gaba: ta yaya za a taimaki 'ya'ya mata domin rage wa mazajensu nauyi waɗanda suke gidan aure? Za komai sai an ce sai mai gida, komai yana kawo aure, yana kawo rashin jin daɗi a ce mai gidan shi ne kaɗai. Su ta yaya za a taimaka masa da ɗan wani capital kamar yaya?
Nice. Nice.
In fara da mai kayan daɗi kafin zo gare ka.
Kamar yadda ka min wannan magana, gaskiya magana ce wacce ce abin dubawa.
No.
Kuma abu ne mai kyau A yi ƙoƙari a taimaki 'ya'ya mata musamman a gidajen aurensu wajen ganin sun zama wani abu su ma. To amma wani tunanin a nan shine akwai waɗanda suke da wannan gurin, amma kuma su ma mazajen wasu suna da matsala. Za a ɗauki jari a ba ma yarinya, wata ma da kuɗin sadakinta da ka bata za ka ta ga ya zama wani abu. Amma kai mai gida za ka sa mugunta, ka sa keta, ka kashe wannan.
Wato inda da in bera da sata da dawa ma da wari kenan.
Yawwa, ka kashe wannan saboda ni a tunaninka idan ta zama wani abu ba ta koma ta kai ba, kawai ita kanta ya sani. Amma fa idan ta rasa ko menene, duk inda aka je aka dawo za ta dawo ta ce ma mai gida kaza.
Mutuwar wani mutuwar guzuma kenan.
To.
Kai kuma lokacin da ake ma wannan lokacin za ka busa hanci, kana kaza kana kaza, kana shan kanshi, kanka yana yin ƙato, sai ka shiga tijara da wulaƙanci. To gaskiya wannan abu ne wanda bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Mu ma maza muna da matsala.
Haka.
Mu da kanmu muna da matsala. Yamma idan a cikin dangin ma in an yi mata, kai mai ƙarfafa mata gwiwa ne. Misali an ɗauki 10,000 ko 5,000 ko 2,000 an ba ta jajari, kai ma yi ƙoƙari ka ciri 3,000 ka ƙara mata su zama biyar, ko ka ƙara mata ma fiye da tunda a ƙasan ka take. Ka yi ƙoƙari ka ba ta shawarwari na kirki da goyon baya akan sana'an da za ta je ta fara.
Gaskiya ne.
Domin idan ita ta samu, kai ma duka a tare a rufa ma juna asiri.
Cikin shirin nesa ke da muke tattaunawa, inda zan daga bakonmu da ya takakkiya daga Lagos domin mu ji ta bakinsa ta yadda za a tallafi mata da suke gidajen aurensu wajen rage wa mazajen raɗaɗi da nauyin da Allah ya ɗora musu.
To, Alhaji Sani, wani abu ba ne, zan baka misali guda uku. Kamar a kaina, an aurar da ƙanwata, kuma an aurar da 'yata, 'yar gidan yayana, kuma an aurar da ƙanƙanuwar ƙanwar. Kaga ina squad uku. Ni a tsari ina birnin Lagos, abin da aka gama biki aka yi komai, sai na ɗebo kekunan ɗinki guda, na ba wa Salama, na bai Khadija, na ba wa Ummi. Kafin bikin ya zo sai ake tura su gurin koyon ɗinki.
Gaskiya.
Bikin yana zuwa sai na aiko da wani ɗinki a sa a kayan da za ta je gidan. Khadija ta iya ɗinki, asali ma shaddar da na sa a bikin ita ta ɗinka mu, hannun maza ta iya, kaga an ci gaba.
Ah, sosai.
Maimakon in kai wa wani ƙato ya ci kuɗi, ga ƙanwata.
To ja wannan ma shawara ce wajen yadda mata su tallafi mazajensu da ƙaramin jari, musamman wani in ka ba wa mace ƙaramin kuɗi tana jure ta juya, sannan kuma Allah ya yi wa hannunsa albarka fiye da namiji.
Alhamdulillah. Yawwa. Ta fi ni.
Kar a rena koya ne a ba sa ɗauka musu gwiwa koyon ɗinki ne, yin aure a gida da sauran abubuwa ga su nan birjik.
Gaskiya.
Amma ni ma ina ta cewa musamman mazan nan da idan yarinya ta taso da wannan ƙwarin gwiwar suke karya su, su ƙi neman su su kwanta, ko kuma su ba da abin da nauyin da Allah ya ba su, tokara da tokara sai su janye tallafin nan su zauna suna kafafa. Wallahi zalunci shi kuma azalimi ba inda zai je. Sannan kuma mu dinga sanin cewa hisabin aure wani lokacin yanzu tun daga duniya za ga Allah ke fitar da shi. Idan mace za ka ga kafin a je lahiran ma Allah ya samu shi, za ka auro ta ta gasa ka, ko kuma ita ta fita ta samu wanda shi kuma zai mata adalci. Saboda haka yanzu tik for tack ne, mu kiyaye shiga hurumin aure. Sunnar Allah shi ya ce babu abin da ya fi ni girma da girma irin aure. To ya kamata mu kiyaye shiga zalunci da a cikin aure, wallahi mu kiyaye. Sannan mu koma magana talauci a again, halin da muka tsinci kanmu yau muke ciki ya ne na inna lillahi, amma fa mu sani tabbas da halin mu, kamar yadda mai kayan daɗi ya faɗa, kamar yadda shi sojan ma'aiki ya faɗa, hakika lokacin sai mun koma ga Allah fa hanyar ɗoɗarin nan. Allah fa yana sane ya kagi talauci, yana sane mai arziki, kuma shi Allah yanzu zaka tambaye shi kun fai kun ne, sai ya juye muradin ya koma kai ne babu, yanzu zaka same shi. Musamman ya faɗa wa mai taqillahi ja'al lahu makhraja. Dole idan ka dawo ga Allah, Allah zai maka. Cin ma fa idan ka yi shi a nan, a lahira ba za ka yi shi ba wallahi. Wani arzikin da za a kwaso a dama da shi duniyar, wallahi da kanka za ka ci a mai da shi lahira. Mun sha faɗa akwai sahabi da matarsa wacce mata ke cewa mu talauci na ya dame mu, ga halin da muke ci, ya shi yau kai ga ka in kai addu'a Allah na karɓa, ka roki Allah ya kawo mana arzikin mu na lahira zo duniya. Ya ɗaga hannu ya roƙo, Allah ya amsa.
Haka haka.
Kwanciya bacci kawai ta yi, ta yi barcin wasu kujeru guda biyu na lu'ulu'u A cikin aljanna guda biyu, amma ɗaya ta ɓaɓure. Ka san mace ce ya aka yi waccan ta ɓaɓure? Bayan an ce ta tasu ce, sai aka ce ai arziki ne, ka ce mai gidan ku roƙo muku a kawo muku duniya, shine aka ɗebo aka kawo muku. Tana farka, mai gida gashi gashi abin da ne, kuma na san mafarki na gaskiya ne, ka roƙi Ubangiji mai mana da wannan. Kai haƙuri, ita duniya nan kalilan ce, illa lahawun wala ita suna cikin duniyan nan. Kai haƙuri, rayuwa la ita ce madawwamiya, ita ce zahiri, ita ce gaskiya. Ka haƙura, wallahi a halin da kake ciki, wallahi ka fi mai kuɗin kwanciyar hankali. Wallahi talaucin da Allah ya ɗaga da shi, wallahi gata ya maka. Babu babban arziki da zaka duba ka je asibiti ko irin na da ka tambaya a da sai da wuri a hannu ya fitar da biye talla. Amma mun ɗauki buri mun sa gaba. Da Allah sai mun cire, sai mun haƙuri kyakkyawar karamar sana'a, masu faci ne, masu menene ga irin wannan boko da kake gani, ita ma hujja ce, amma ba lallai ba ne a nan arzikin kake saɓani kake da shi. Ko Dangote, irin su Mangal, ka ji labarin tarihin su, irin su Ɗantata, irin su Mai Shungu, masu kuɗi irin na da, in suka baka sai kai mamaki da gasu yau Allah ya azurta su. Mu cire buri. Yau ko sojan nan ya ishe mu abin sha'awa. Da ba komai komai ba ne, mandiri yake bugawa. Yau gashi ya zama wani, gashi babban yaron ambassador. Saboda me? Mu riƙe gaskiya da amana, mu ɗauki takawa, mu mai da komai ga Allah, mu daina renuwa. Wannan shi zai kawo mu yi gaskiya, wallahi za mu wuce wannan layi. A nan nake cewa ya kamata mu jibga kayan shaye-shayen mu game kayan daɗi, mu sha shayi, mu sha kofi.
To masu kallon mu, kafin mu gimtse mu je mu sha ruwa.
A ni ba ruwa zan sha ba, har ga Allah na sha ba. Eh, lemo ma yau zan sha ba.
Kafin mu je mu dawo, lemu.
Yi mana.
Da ka sha.
Ba wa horse.
Am ya ƙarshen wata ba ta ce sai ƙarshen wata.
Ba ya rubuta ba, kai za ka biya, ka saba biya.
Zai yi yawa.
Allah taimaki inuwa kowa. Jama'a, cikin shirin Hangen Nesa ke ranta da sojan ma'aiki da kuma nawa mai kayan ni mai kayan zaki na mata shak na mata zalla, inda da mata.
Yau na mata.
Ba matsala.
In ba mu inda mata.
Ba shi da matsala.
Ba matsala. Duk wanda ka ga ci gaba a rayuwa sai da hannun mace, duk wanda ka ga yayi baya sai da hannun mace. To uwa da ita muka fara sabo, maza masu taimakon maza.
Ita ta mara.
Allah taimaki maza masu taimakon mata. Mu je mu sha kofi.
Komai nisan jifa na san ƙasa zai.
Yawa masu kallon mu, mun daga shan kofi kenan, inda muka jajije muka sha lemo, wasu ka sha shayi, wasu kuma suka sha murabus, wato alalan gwangwani. To shirin zai kara ɗorawa. Me yasa mazaje suke kafafa ko takama lokacin da suka ga matarsu tana ta samu ɗaukaka, kuɗi na shigowa, sai su cire mata subsidy, tallafi wanda Allah ya ɗora musu? Mun fara da kai mai kayan daɗi.
Ai kamar yadda na ma magana kafin mu je mu sha ruwa mu dawo. Kafin ka je ka sha lemu ka dawo. Loda kafin ya je ya ci abinci ya dawo.
Alalan gwangwani ya ci.
Yawwa. To ke ta ce wannan abu zalunci ne.
Gaskiya ne.
Kai da ka je ka ɗauko ta, ka raba ta da iya ƴan uwanta, ka kawo ta, kuma daga baya duka Allah ya tare ya rufa muku asiri, amma kuma sai ka zo ka wani zame wani ɗan tallafi daga ciki. Wannan zalunci ne, rashin adalci kenan.
To me za ka iya cewa?
Ai mu bi bayansa don gaskiya ya faɗa a manufarsa, kawai zalunci. Ai tun namijin da zai ji a rayuwa, ka je ka raɓe a gidansu, sanyi, zafi, damuna ta take ka, ka yunƙura 'yar mutane ka kawo ta gida don ka faranta mata fa, ka ɗauko ta kuma ka zo ka cutar da ita, ai haramun ne, zalunci ne wallahi.
To masu kallon mu, gaskiya magana suka faɗa, ni ma na bayan su. Hakika zalunci ne, mu guji azzalimi na cikin bata. Sannan mu sani ittaqillaha haythu ma kunta, ka tsara duk inda ka kasance. Kuma fa Allah nan fa in lam takun tara fa innahu yaraka. In kai baka ganin sa, shi yana kallon ka, kuma zai isa ban sa, wallahi baya barin haƙƙin da ya ƙwayar zarra. Mata mu kiyaye. To idan muka je gaba cikin shirin namu na Hangen Nesa, shin ya za a yi a tallafi mata wa'anda uwa ta ce ku je ku sai da mutuncinku domin ku kawo mana abin da mu ci? Ya mame wannan abin tufka da warwara, kuma a samu sauƙi? Mu ba da shawara ga musamman hukuma da masu hali da shugabanni ta yadda za a ceto wannan rayuwar wa'annan.
Kawai ya zabi gaskiya wannan magana da kai abu ne wanda yake faruwa musamman a wannan lokacin, domin in ba zan manta ba, a area mu da akwai Waɗanda ma suke aikata irin waɗannan abubuwa da wanda za ka ga ita uwar ce da kanta za a zauna a yi ciniki, a yi ciniki, kwana za ki je ki wajen shi ko yini ne ko kaza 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 kaza, a yi ajanda, a yi da wajewa, ya ɗauki kuɗi ya baya kuma ya tasa ya aiki gaba ya tafi ya je ya hole Ya bandashe ta.
Na lillahi. Subhanallah.
Kuma daga baya kai, wai ya billah. To a gaskiya bari in fara daga ta cikin unguwa. Su kansu waɗannan maƙotan su ma ya kamata su yi ƙoƙari a duk inda wannan abu yake faruwa, kafin a ce an miƙa shi ga hukuma. Kuma waɗanda Allah ya haɗa ku zama da su, hukuman kanku ne, ku taru ku yunƙura ku ga kun wargaza wannan abu. Idan ba za ka iya tunkara ba, ya kamata ka yi ƙoƙari ka sa ƙwarin gwiwa a zuciyanka. Idan ka je ka faɗa musu gaskiya, ko ku taru gaba ɗayan ku ku je kaza kaza ba daidai ba ne ba, ba kyau, ga malamai nan wajen. Idan sun ƙi ji, in sun ji falillahi alhamdu, in ba su ji ba, ko tasa su gaba ku miƙa.
To, me za ka iya cewa kai ma?
Wannan shawarar da ya kawo abu ne mai kyau, don duk uwar da za ta ɗauki ‘yarta ta ce ta je ta sai da mutuncinta. Uwar ma wai har ka ji fa a yi ciniki, Allah ya haramta ki halatta, kuma ki ce a je a yi ciniki don a baki kuɗi, kin manta lillahi. Ai sai dai inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ni ba ma taɓa jin wannan abu.
Zahiri haka ne, musamman irin tausayi na uwa, irin jin kai na uwa, a ce ke ce mai ba da goyon baya a je a yi baɗala, wa iyazu billahi.
Haba. Subhanallah.
Me wa kan makarantar ta nutsu masana aka bata ɓarawo, to an bi mai sawo. Musamman maƙota, iya da kyau mu ringa ziyartar maƙotanmu da muka fi ƙarfi, domin mu sani ba inda Allah ya yarda wani zai ci gadon wani, da maƙoci shi zai ci gadon maƙocinsa. Ya kamata mu dinga duba, za a ga idan maƙoci ya rasu ya bar iyalinsa, wani shi da su shi kenan. In ga ya kula su, to ya ga ta fara an fara kata a mota, ko ya ga ta fara rushe gidansu, zai fara ina take samun kuɗi. Ba haka ba ne. Ya ce ita ma kuma amana ce, yadda wanda ya rasu tana daga haƙƙin kai ma ka taimake ta, kamar da kai ma ka iya rasuwa ka bar naka. Iya da kyau mu taimake su, musamman makotaka. Ina dangi, ina ne ana wani take cewar idan fa uba ya mutu, wai ka cire danginsa ba su taimako gwanda dangin uba. Ya kamata mu sa imaninmu. Wallahi babu wanda zai zauna a duniyar nan jiran gadonta, kuma wallahi rigar mutuwa na tana cikin kowaye, kuma ga da baka sanya baya ba, gina baya mai kyau, to ka gina tun da ranka shine zaka sa ran kai ma za a gina naka. Wallahi wallahi mu guji rayuwar da muke kai. Wallahi mu ji tsoron Allah. Gaba ɗayan mu nan muna cikin wani tasko, muna cikin zargi, muna halin da ya kamata mu tsaya mai kan makarantar ta nutsu. A nan nake cewa Allah ya kama da ɗauki, ya kama mana mafaka, ya kama mana tausayi da taimakon yan uwanmu da suka gaza. To sai abu kusan na ƙarshe da za mu gangara a tattare da shi shine, a da za ka ga da wuya ga 'yar Bahaushe tana aikin kamfani, amma yau rayuwa ta haka, ina lillahi, za ka gansu gungu guda. Abin ciwon ma za ga wata ran a kamfanin ba fa kamfanin kirki ba ne, amma kamfanin masana'anta ke wanda soɓo ko tankaɗe mataccen magi ko sabulu ɗan jan gabo, amma sai ga fasadi ake da su a ciki. In ka zaga wannan gurin, ya kamata hukuma ta dinga bibiyar wannan gurin da 'yan mata suke yin wannan aiki. Za ka je da yawan kondom kondom a gurin.
Subhanallah.
Ta yaya ya kamata hukuma ta sa ido ta kuma daƙile wannan abun? Ya kake ganin wannan sana'a za a fake da wai tankaɗe zoɓo ko tace sabulu, amma za ka ga baɗala ake da su na kamar gida?
Wannan abu sai dai mu ce wa iyazu billah. A gaskiya abu ne wanda ya kamata a fara shi daga gida. Kai uba, ke uwa, kin bar yarki da sunan tana aiki, amma ba ki san me yake faruwa ba. To yana da kyau da ku tura ko idan ko kuma ko ku je da kanku. Ba zata ka je inda take wannan aiki, ya yanayin aikin yake, ƙarfe nawa ake tashi. Bincike yana da kyau ka yi musamman ma akan yaranka, ko da ko namiji ne ma ka tura shi, ai ya kamata ka sani ƙarfe nawa ake tashi. Idan ka ji ya daɗe, je ka ji, ko kirawo shi, Lafiya baka dawo gida ba, balle ya mace wacce idan ta fita hankalinka yana a kanta, tunaninka yana a kanta, ta hali take ciki tun daga fitanta, tun daga inda ta sa kafanta na dama ta fita ƙofar gida, kana tunanin ina take. Amma har za ka iya share awanni awanni haka nan.
Kawai kai da aka kama kuɗi.
Kai kawai sai an doka an ba da ta dawo gashi baka san ta yaya, nawa ake biyan ta ma a wata, nawa ake biyan ta. Idan 12,000 ake biyan ta, ta kawo maka 20 wannan sauran sa.
Ga manyan wayoyi a hannu kuma watan kaɗan saboda
Kai ba siye kai ba, tankaɗan soɓan nawa ne albashin ta kai? To a gaskiya wannan matsala ce da ya kamata a fara magance ta daga cikin gida.
To mun da gare ka, ta yaya za mu magance rashin kulawa ta maƙotaka da idan mutum ya mutu ya bar 'ya'yan iyalinsa ba wani taimako, ba sa musu ido, sai an ga an fara kawo ta a mota ko da an ga ta fara rushe gidansu to ya fara bibiyar ina take samun kuɗi?
Gaskiya ne, shi maƙoci mafarin zama kenan. Dan Annabi ya ce maƙoci da a ce ƙarshen mafara in ka mutu yana da zafi. Haka manzon Allah ya ce. Mutanen da suke zama da mutane yanzu, abu uku ne yake damunsu a maƙotaka. Wadata shi zai ba da kusanci. Idan samu kusanci, sai kuma ƙiyayya. Wannan ukun duk wani maƙoci a duniya yana tare da su. Bayan baya idan ka zo gurin kaga an kawo irin, kamar yanzu in ce mai kayan miya, na zo na ga an kawo gidan mai kayan miya kawai a mota, mota ta ɗauko matic kamar miliyan 35 ko miliyan 30, an sauke ta a mota, kuma gaba ɗaya katanga ce ba filasta, wata ma ta me ake cewa ƙasa turbaya. So abin da zan kawo a rai.